Sunana Usman Sale Jino, ex-military intelligence, sannan kuma investigative journalist akan abin da ya shafi tsaro a jihar Katsina da sauran jihohi da ke Najeriya gaba ɗaya. Na fito daga Kudu 3 a unguwar Sokotarima, bayan sabon makabarta. Hakika a wannan yanki namu muna da bukatoci da dama. Muna da bukatoci da dama. Sannan kuma zan yi ƙoƙari in nemi afuwa ga iyaye, musamman iyayen jam'iyya, in ɗan fito da wani abu wanda dama ce muka samu na haɗuwa da ku, domin in ba wannan dama ba, ba za mu taɓa fitar da irin wannan al'amari da yake damu mu ba. Ina fata iyaye na wannan jam'iyya da iyayenmu na unguwanni za su saurari wannan maganganu nawa koya suke da Allah. Abu na farko dai, abu na farko, kamar yadda mai girma gwamna ya bada damar cewa a zo a faɗi ƙorafe-ƙorafe na abubuwan da za a yi. A wannan unguwa tamu mai albarka, Sokoto Rima, in ka fara tun daga wajejen masallacin Mangal, abin da ya kai round ɗin Rahamawa, an fara sanya wannan street light, amma mu wajen mu har yau shiru. An zo an zara cables ɗin, amma kuma ba a zo aka sanya mana ba. Wannan al'amari muna buƙata, muna roƙo a taimaka a duba mana shi. Sannan abu na biyu, muna da makabarta. Wannan makabarta tamu gida ne gidan kowa. Muna so, muna bara, inda hali gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wani tsari wanda za a kula da wannan makabartar, sannan kuma a samu plans wanda za su samar da wata makabarta, domin muna tabbacin cewa nan da shekara 5, in Allah ya kai mu, makabartar nan ta cika. Abu na gaba shine sama guraben aiki ga matasa da mata. Tun daga lokacin da wannan jam'iyya, za mu ce, ta kafu a ɓangaren wannan Sakutarima, Tayoyi, Abatuwa, Rahamawa da sauransu, tsakani ga Allah ba mu da mutum ɗaya wanda za mu bugi gaba mu ce yau wane shi ne ma'aikacin gwamnati, gwamnati ta ɗauke shi aiki, in ma ya yi dan ya yi ma gwamnati wani abu ko kuma ya yi ma al'umma wani abu. Muna da wannan matsalolin sosai da sosai. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya muka fito muka yi adawa a zaɓen da ya gabata. A yi haƙuri da maganganuna, maganganuna sun ɗan sha bamban da saura. Me ya sanya? Muna da ɗan military training ko bearing da muke amfani da shi. A yi haƙuri da Allah. Har ga Allah ba mu da wani abin da aka taɓa cewa yau gashi gwamnati ta je ta yi mamu,